Daidai ba ne, an hana wadda take cikin jinin haira shiga masallaci.
عن عائشة
Hadisin da aka rawaito daga Sayyida Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والجواز
hazihi albiyuta anil masjidi. Irin wa'annan gidajen da ƙofofinsu suke shigowa ta masallaci, shi yasa in za ka je gidan sai ka bi ta ɓangaren masallaci, ko za ka fito daga gidan sai ka bi ta ɓangaren masallaci, to a soya musu ƙofa, a soya musu ƙofofi.
إني
La uhillul masjida li hayirin wala junubi, domin ni ba na ba da damar shiga masallaci ga wadda take cikin jinin haira ko wanda yake da janaba.
سبق تخريجه.
Wannan hadisi a baya an faɗi waɗanda suka fidda shi.
والدليل على قوله
Dalili bisa faɗinsa da ya ce wa mushafan, an karɓa daga Abdullahi ibn Umara, ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تقرأ الحائض.
la taqra'ul ha'ir wala junub shay'an min alqur'ani. Mace da take cikin jinin haira ko wanda yake cikin janaba ba zai karanta wani abu daga Qur'ani ba.
سبق تخريج.
Shi ma wannan a baya an faɗi wanda suka ruwaito shi.
والدليل على منع
Dalili kuma daga Ƙur'ani bisa cewa an hana taɓa Ƙur'ani ga wadda take cikin jinin haira shine faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala: ba wanda yake taɓa Ƙur'anin nan sai tsarkaka, bisa cewa huɗin lamirin ya koma kan na Ƙur'anun karim, Ƙur'anun ɗin.
الحائض قوله تعالى: لا يمسه إلا المطهرون.
Amma an ce ya koma kan kitabin makanun, to wannan ba dalili a ayar akan cewa mai wadda take cikin jinin haira ko wanda bai da tsarki ma gaba ɗaya ba zai taɓa Ƙur'ani ba. An faɗa dai cewa akwai ijimali a wajen dangane da mina ne lamirin ya koma na la yamassuhu.
وروى الدارقطني عن سلمان قال: سمعت سالم بن
Daraqutni ya ruwaito daga Salman ibn Musa ya ce na ji Salim ya Salim ɗan Abdullahi ibn Umar yana ba da hadisi daga mahaifinsa Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda yake taɓa Ƙur'ani sai mai tsarki.
يحدث عن أبيه فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يمس القرآن إلا طاهر. سبق تخريجه.
Shi ma an faɗi tarihinsa a baya.
وأما الدليل على جوازه للمعلم والمتعلم
Amma dalili bisa cewa daidai ne wanda yake mai koyarwa ko mai koyo ya taɓa Ƙur'ani ko ba tsarki ko ba alwala,
فقد تقدم الكلام على هذا
to haƙiƙa ba bayani ya gabata akan wannan
في فصل نواقض الوضوء
a cikin fasalin abubuwan da ke warware alwala
وما يمنعه الحدث.
da abin da kari yake hanawa.
وتقدم قوله تعالى:
Ya gabata faɗin Ubangiji tabaraka wa ta'ala:
وقد فصل لكم ما حرم عليكم.
illa man uritum ilai. Hakika Ubangiji ya muku bayani cikakke akan duk abin da ya haramta muku, sai fa abin da larura ta kama za ku yi, sai ta zo ko da an hana ku, amma saboda larura a ce ba komai. Shi yasa kamar shi mai koyarwa ko mai koyo, ai larura za ta sa a ce an ba shi damar taɓa juz'i na Ƙur'ani ba tare da alwala ba kenan, saboda yana da larura. An ce koyaushe sai da alwala ta yi koyon kuma ya nemi ya gagara.
والدليل على أكثر الأيام عن علي بن عبد الأعلى
Dalili bisa mafi yawan kwanukan jinin biki, hadisin da aka rawaito daga Ali ibn Abdul Ala daga mahaifinsa daga Abi Suhailin, wasu mu Kasir ibn Ziyad, sunansa Kasir Ibn Ziyad,
عن أبيه عن أبي سهيل واسمه كثير بن زياد عن مسلمة
Maslamat al-Azdiyya, ya karbo daga Maslama ko Musinat al-Azdiyya an Ummi Salama, ita kuma ta karbo daga Ummu Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قالت:
Sayyida Ummu Salama tace wadda ta haihu ta kasance takan zauna zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama kwana 40.
كانت النفساء تجلس على عهد رسول الله 40 يوما، وكنا نطيب وجوهنا
Mun kasance muna shafe fuskarmu da waras saboda tsoron kada fatar fuskar ta sauya kama.
من
Rawahu Abu Dawuda. Abu Dawuda ya rawaito hadisin fil wuru'i, a cikin wuru alwala, babun kitabul wuru, babun abin da ya zo a game da lokacin da mai jinin biki za ta zauna, wato kafin a ce jini ya ɗauke mata.
الوضوء. ما جاء في وقت النفساء.
Kwanukan jini ga mai jinin biki mafi yawansu nawa ne? Da mu tashi Dalilu.